Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 25. Gobe idan Allah ya kai mu zan kai ki banki, ki buɗe account ki saka sa a ciki. In ya so da salaries ɗinki sai in dinga baki da banki. Sannan kuma zan haɗa ki da wanda yake kawo min abayas, sai ku yi magana da shi ki amfani da rabin kuɗin, ki siyi abaya a hannunsa masu sauƙin kuɗi, ki fara da su. Zan baki guri a cikin shagona ki saka abayas ɗin naki, a ringa siyarwa a can. A hankali idan kasuwa ta buɗe miki, sai in bar miki abaya ɗin ki ci gaba da ɗaukowa har manyan ma insha Allah kina siyarwa. Ni sai in daina kawowa. Yanzu na ce ki ɗauko masu sauƙin kuɗi ne saboda mun fara maganar makarantar ki da Alhaji, jami'a za ki tafi. ‘Yan makaranta za su fi saurin siyan masu sauƙin saboda zuwa lectures. Safiya ta buɗe ido cikin mamaki, "Jami'a, Hajiya?" Hajiya ta yi murmushi, "Jami'a. In har ba ke kika ce ba kya so ba, za ki karatu mai zurfi. In har ta kama ki fita waje ma za ki fita ƙasar Turawa ki karatu a can." Ranar sai da Safiya ta yi kuka ita kaɗai a ɗaki, ta tuna da maganar Baba Hadiza. "Ni zan yi tallan abinci, ko kuma ku je makaranta. So nake ku yi karatu mai zurfi, ku je har jami'a, sannan ku je ƙasar waje ku yi karatu tare da Turawan Ingila." Da aka tambayi Safiya abin da take son karanta, sai ta ce marketing ko kuma duk wani abu da yake da alaƙa da shi. Wani irin nasibi ne da Safiya na ban mamaki, da wahala ta kasa kayanta ba a siya ba, da wahala ta siyar da abu ta faɗi ba ta ci riba ba, da wahala ta saka abu a gabanta ba ta yi nasara ba. Takan haɗu da baƙaƙen maganganu da gori wasu lokutan daga gurin sauran 'yan aikin gidan, wani lokacin kuma daga gurin Fati da kuma wata cousin ɗin Fati da ita ma yanzu take gidan. Amma ba ta taɓa tanka musu ba. Ita ba ta ma da lokacin tanka musu ɗin. Gani take lokacin da za ta ɓata suna cacan baki, ya ishe ta ta yi wani abu mai muhimmanci da shi. A haka Safiya ta shiga jami'a, a lokacin su Sa'adatu suna shekarar su ta ƙarshe, kuma duk cikinsu babu wadda ba ta da saurayin da ko gobe aka ce ya fito zai fito. Amma Sa'adatu ta ce duk ba su yi mata ba. Duk wanda ya zo sai ta nemi wani abu a tare da shi ta kushe. "Kin ga motar da ya zo da ita kuwa? Wallahi waya hannuna sai ta siyi motar nan. Wai malamin jami'a ne shi. Allah ya tsari gatari da saran shuka. Takalma yake siyarwa wai. Ni na goge namba ɗin sama daga wayata." Haka aka yi bikin Fati, zuwa lokacin Jamila da Lawisa ma duk sun koma gurin iyayensu. An aurar da su, an kawo sababbin 'yan aikin. Ita ko Safiya san babu aure a gabanta. In saurayi ya mata magana ma za ta iya ce masa, "Zoɓo za ka siya ko awara? Muna siyar da laces da atamfofi masu kyau in za ka siya wa mama ko matarka. Ga takalma tsala-tsala na zuwa bila." Da yawa takan samu ciniki a haka, ko don samu su yi magana da ita. In ta kuma ka ci gaba da nacin maganar soyayya, sai ta blocking ɗinka ta yi gaba. Shekarun Safiya 4 a jami'a ta gama, zuwa lokacin kusan rabin abin da yake shagon Hajiya nata ne. Dan dai ita Hajiya tana da wasu shaguna, kuma tana da hannun jari a kasuwancin mijinta. Kuɗaɗen da take da su jibge a cikin account kuwa, ita kanta girgiza ta suke yi, amma bata fasa neman waɗansu ba. Bata taɓa kuma tunanin fasawar ba, ba ƙaramin kasuwanci ta zuba a cikin makarantarsu ba. Don a nan ma sai da ta buɗe awara joint. Ta ɗauki yara biyu suka zauna mata suke siyan mata da awara da waina fulawa, da drinks da duk kayan kwaɗayin da ta ga ɗalibai suna so. In sun koma aji kuma ta yi musu tallan abayas da takalma da turare da jakunkuna da da da. Ko ba ta siyar da abu, in ta ji wani yana nema, za ta shiga har kasuwa ta siyo ta zo ta siyan maka. Sanda ta gama jami'a tana da shekaru 8 a garin Abuja, tana kuma da shekaru 22 a duniya. A shekarar ne kuma Hajiya ta fara fita da ita ƙasar waje don yin sarin kaya. Dama Hajiya tana zuwa mafi yawancin lokuta tare da Alhaji, amma bata taɓa zuwa da ita ba sai wannan karan. Dubai suka je, a nan Safiya ta ga duniya fiye da tunaninta. Ta fara tunanin idan duniya ta kai haka kyau, ya aljanna za ta kasance? Wannan sai ya ƙara mata imani da ɗokin zuwa aljanna ta haɗu da mahaifiyarta da ‘yan uwanta a can. Hajiya ta saro kayayyakinta, ita ma Safiya ta saro abayas ɗinta. Ta sami ilimin yadda kasuwar can take da yadda abubuwa sukan zo mutum da sauƙi idan ya gani da idonsa kuma ya siya da kuɗinsu na can. Daga nan Hajiyan ta ci gaba da yin tafiye-tafiye da ita. Wani abu da Safiya take so shine yadda Hajiya duk sanda wani ya tambaye ta wace ce Safiya, take cewa ‘yarta ce. Mutane kuma da yawa da ba san ta ba sun ɗauka ‘yarta ta ce. Har a cikin gidan hatta Sa'adatu babu wanda ya kai Safiya kusanci da Hajiya. Babu abin da bata sani na Hajiya ba. Safiya da kanta ta ringa roƙon Hajiya akan ta daina bata albashi haka. "Shagon fa akwai kayana da yawa a ciki. Tare da ni ya kamata ma ake biyan kuɗin shagon. Gidan nan kuma Hajiya gidanmu ne nima, ke uwa ce a gare ni. Ya za ake biya na kuɗi don ina kula da tsaftar ɗakin uwata?" Sai Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Safiya kenan. Na san me nake yi. Ina kiranki da ‘yata, amma ni da ke da duk ‘yan uwana mun san cewa ke ba ‘yata bace ba. Yanzu kina ganin idan na faɗi na mutu za su ɗauki ƙwandala su baki cikin abin da na bari? Ina so ne in yi miki kafuwar da ko bayan raina ba za ki koma yanayin da na fitar da ke daga cikinsa ba." Wannan magana sai ta saka wa Safiya tunani a zuciyarta. Yanzu fa ita ma idan ta mutu, sai yayi malam za su iya zuwa su claim duk abin da ta tara da guminta ko?
Wannan tunanin kaɗai sai da ya saka zuciyarta zafi. Hajiya Kyauta tana zuwa gidan lokaci zuwa lokaci, kuma sosai tana jin daɗi yadda rayuwar Safiya ta zama. Amma ko sau ɗaya Safiya bata taɓa tambayar ya labarin gida ba. Ita ma kuma bata taɓa yi mata ba. Shekaru 2 bayan nan, lokacin shekarar Safiya 10 a Abuja, shekarar ta kuma 24 a duniya. Wata rana da weekends, bayan ta gama 'yan ayyukanta, sai ta kwanta ta yi baccin safe ta huta. Ta tashi ta shirya ta fito da niyyar fara aikin drinks ɗin da aka bata kwangila na wani biki da za a yi washe gari. Tana zuwa falo ta tarar da Hajiya zaune tare da wani bako. Matashi ne, a ido ba zai wuce shekaru 30 ba, duk da girman jikinsa. Ta gyara mayafin jikinta sannan ta ƙarasa inda suke, ta gaishe da Hajiya, sannan ta gaishe da bakon. Sai kuma ta tashi ta kawo masa ruwa da ginger drink ɗin da ta yi jiya. Ta ajiye masa, ya ɗauki bottle ɗin ya karanta sunan jiki. Unique Mix. Wannan wani kamfani ne? Safiya ta yi murmushi. Hajiya ta nuna ta tace, "Ga CEO ɗin nan a gabanka." Safiya ta ce, "Ka sha ka tafi da roba saboda tarihi. Wannan lemon sai mai rabo ne yake shan sa. In ka haɗu da abokanka ka ba su labari. In bikinka ya zo ko matarka ta haihu, ka kawo kwangila a yi maka." Ya buɗe baki cikin mamaki. Ji ɗan baki kamar baya magana, ashe cike yake fal da zance. Hajiya ta yi dariya. In dai ka ji maganar Safiya to harkar kasuwanci ce, yadda ka san kai ɗin nan haka take. Ya lankwasa kafa yana ƙare mata kallo ya ce, "Me da me kike siyarwa?" Ta ce, "Me kake son siya? Duk abin da kake so ina siyarwa. In ma ba da shi a hannu zan je in nemo maka duk inda yake, ko da a wata ƙasar ne." Ya rage ido yana sake kallanta. "Ni gwal nake so. A ina zan samu?" Ta ce, "Sarƙa ko zobe ko abin hannu, ko kuma set ɗin kake so. In ba ɗin kake so ma za a kawo maka ita." Hajiya ta ce, "Wallahi kuwa Safiya, mu ai mu ne gwal. Har zai zo ya wani kawo mana business ɗin gwal. Ai sai dai mu siyan maka da gwal, ba dai kai ka siyan mana ba." Ya juya yana kallon Hajiya. "Hajiya, ba cewa ni zan siyar miki ba. Business proposal ne na kawo miki. Dan na ga abin arziki ne a ciki. Mutanen da suka zo da business ɗin nan ba ƙananan mutane ba ne ba, kuma da kuɗinsu a hannunsu. Suna so ne su samu permit daga hannun gwamnati su fara haƙar gwal a ƙasar nan. Amma gwamnati ta hana su. An ce sai sun siyar da kamar 30% na business ɗin nasu ga mutanen Najeriya, sannan za a ba su permit ɗin. Maganar nan fa babu wanda ya santa. Dan da 'yan siyasa sun sani da tuni sun siye. Shi mai kamfanin ne ya min magana saboda business partner ɗina ne. Na jima ina siyan sarƙoƙi a gurinsa, kuma ya fi son yi mu'amala da wanda ya sani. Ni kuma kuɗina bai kai yawan da ake nema ba. Shine na zo mu haɗa kai da ke mu siya. Wallahi idan maganar nan ta tabbata ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikinta." Hajiya ta girgiza kai. "Ina tsoro Adam, kan mu je mu zuba kuɗin mu a gurin 'yan walawala." Ya ce, "Hajiya, ya yake magana ne kamar baki yadda da ni ba? Na taɓa kawo miki business ne mai kama da wancan?" Ta ce, "Baka taɓa kawo min ba. Ba kai ne ban yadda da kai ba, su ne ban yadda da su ba, tunda ban san su ba." Ya ce, "Amma kin yadda da ni ai, ni kuma na yadda da su. Abin nan fa ya haɗa da gwamnati, don haka a rubuce za a yi komai. Abu ne sahihi." Hajiya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya ko zan saka kuɗin ma babu kuɗi a hannuna yanzu. Kuɗina duk suna shaguna. Sai dai in yi wa Alhaji magana ko zai saka." Safiya tana zaune a gefe ta ce, "Hajiya, in kin yadda zan saka." Hajiya ta yi sauri ta ce, "Ban yadda ba." Adam ya buɗe ido, "Ha, ba rashin kuɗin ba ne kenan Hajiya. Kawai dai sakawa ne ba za ki yi ba. Tun daga yarinya ta ce za ta saka kin hana ta?" Hajiya tana girgiza kanta ta ce, "Kasada ce, wannan babbar kasada ce. Ni zan iya ɗaukar kasadar, amma ita ba zan bar ta ta ɗauka ba. Ta sha wahala ba ƙarama ba gurin tara kuɗinta. Ba zan bari ta ɗauki wannan kasadar da kuɗinta ba. Ka bari in yi wa Alhaji magana, in ba zai saka ba sai ya bani rancen kuɗi in saka." Ya kalli Safiya suka haɗa ido, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya sake kallon Hajiya ya ce, "Ni kam Hajiya zan so ki barta ta saka dan Allah. Ni na yadda za mu signing agreement cewa idan kuɗinta suka salwanta, zan biya ta kuɗinta ba tare da ko sisin kwabo yayi ciwo ba. Idan kuma aka ci nasara shi kenan." Hajiya ta kalli Safiya ta ce, "Safiya, kin fahimci kasadar da take cikin lamarin nan?" Safiya ta gyaɗa kanta ta ce, "Na fahimta Hajiya, akwai kasada sosai. Amma kuma na san cewa a kasuwanci girman kasada girman ribar da za a iya samu." Adam ya shafa hannunsa yana murmushi, "Yauwa 'yar gari, gaya mata dai. Tana 'yar kasuwa tana gudun kasada. Ai tara arar da ka ake yi a kasuwanci." Hajiya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Nawa ne da ke a yanzu?" Safiya ta faɗa. Adam ya yi mamaki don ya so da sa kuɗin nata saboda ya ji ta burge sa. Amma a ransa har ya fara tunanin wani wurin da zai ƙara tafiya neman kuɗin. Bai ɗauka zai samu da yawa haka a hannunta ba. Hajiya ta juya tana kallon sa ta ce, "Za ta baka kuɗi, amma ba duka baki ɗaya ba. Za ta baka kaso 50 na abin da take da shi. Saboda a business ba a zuba duka ƙwayaye a cikin kwando ɗaya." Ya gyara zama ya ce, "To ta bada kaso 90." Hajiya ta ce, "A'a, to 60, ba za ta ƙara maka ƙwandala ba." Ya ce, "80 Hajiya." Hajiya ta ce, "70. Kuma sai an yarjejeniya ta partnership a shagon gwal ɗinka na Abuja." Ya murmushi yana kallon Safiya ya ce, "Deal." Daga nan kuma deal ɗin ya ƙulla har ƙarshen rayuwa.
Hajiya ta ce, "To, alhamdulillah, Allah ya sa albarka." Adam ya ce, "Amin ya rabbi. Zan shirya duk takardun da ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba, sai yanzu a yi duk rubuce-rubucen da ya kamata." Safiya ta miƙe tsaye tana kallon sa ta ce, "Baka sha drink ɗin ba. So nake ka sha ka tabbatar min da baka taɓa shan irinsa ba." Ya ɗauki roba ya buɗe ya sha, a fuskarsa ta ga sakamako. Ta yi murmushi, "Sai ka zo neman ƙari, amma next time ka taho da kuɗinka." Ya yi murmushi, "Tabbas zan zo neman ƙarin kuwa." Kwana 2 bayan nan, Adam ya dawo da duk takardun da za su tabbatar da yarjejeniya. Hajiya still bata amince ba, sai da ta ɗauki Safiya suka tafi a motar Adam ɗin zuwa gurin lauya ɗin da yake gudanar musu da dukkan yawancin al'amuransu, ita da Alhaji. Adam yana driving, Safiya tana gefensa, Hajiya tana baya. Sai ya fara yi wa Hajiya ƙorafi. "Shekara nawa muna business da ke, Hajiya, amma duk nunawa kike yi kamar baki yadda da ni ba. Ni ma ba zan saka kuɗi na a cikin harkar nan. Wallahi in kika ji yawan kuɗin da zan saka sai kin yi mamaki. Kawai ina so in tabbatar cewa gaba ɗaya kaso 30 ɗin ya zo ne daga ni. Ba na son wani ya shiga cikin magana ya karkatar da komai daga gare ni. Shi ya saka nake nema a cikin mutane na." Hajiya tana murmushi ta ce, "Na gaya maka ba kai ne ban yadda da kai ba, su ne ban yadda da su ba. Kuma idan da a ce kuɗi na ne da ba zan tayar da hankali na a kai ba. Amma wannan yarinya da take zaune a gefenka, ban taɓa ganin yarinya mai ƙoƙari kamar ta ba a rayuwata. Ta sha wahala sosai fiye da yadda mutane da yawa za su iya ɗauka a rayuwa. Ta sha wahalar rayuwa ba kaɗan ba, ta kuma sha wahala wajen ganin ta tara waɗannan kuɗaɗen da ta ba su. Shekarar ta kuma ko baccin kirki ba ta iya yi saboda ta cimma burinta. Saboda haka ba zan yi da ƙoƙarin ta ya tafi a banza ba." Yana kallon Safiya ya ce, "Ban fahimci ta sha wahala da kike faɗa ba. Ba ta yi kama da waɗanda suke cikin wahala ba. Kuma ga ta ita an haife ta a gidan masu kuɗi. Ba irin da muka fara kasuwa da taro da kwabo ba." Hajiya ta ce, "Au, kallon da kake mata kenan? Wannan yarinyar da kake gani mareniya ce, babu uwa babu uba, ba dangin uwa babu dangin uba. Ko kuma in ce marasa amfanin dangin uba. Sanda ta shigo Abuja, kayan da suke jikinta ma ba ta so aka yi ta saka, ba nata ba ne ba. Ko kwandala ba ta da ita. Ita dai da aikin da ta mai da kanta haka. Duk kuɗin da kaji ta ambata da bakinta cewa tana da su, da gwamnati ta haɗa su." Ya ɗan rage gudu yana kallon Safiya, suka haɗa ido, sai ta juya kanta tana kallon windo. Ya ce, "Ai ni na zata aiki ce fa ko ƴar ɗan uwa haka." Hajiya ta gyaɗa kai, "'Yata ce a yanzu, saboda ta fi kusa da 'ya a gare ni." Tun daga nan jikinsa ya yi sanyi, kuma ya fara wasu tunaninnika akan maganar. Suna yin parking a gaban ofis ɗin lauya ɗin da za su ɗauka, ya juyo yana kallon Safiya. "Har yanzu kina da ra'ayin yin wannan kasuwancin ko kin canja shawara?" Ta ɗan ƙirƙiri murmushi. Ta lura maganganun Hajiya sun sagan masa da gwiwarsa. Sai dai ƙoƙarin yayi masa tantama ta ce, "Kar ka zama ragon maza mana Adamu. Fargaba aka ce asaran namiji." Ya buɗe ido. "Wannan wani irin sabo ne? Adamu ba kika ce? Adamu sunana ba Adamu ba." Ta ce, "Adamu zan ce ne kam. Sannan kar ka manta, yanzu fa ni abokiyar kasuwancin ka ce. Don haka ya kamata ka saba da Adamu." Ya ce, "Gaskiya ki samu ruwa a kusa ki kuskure bakinki, ki haɗa da istighfari. Sunan annabi guda kike batawa? Ko kin taɓa jin an ce Annabi Adamu?" Hajiya da take baya ta ce, "Kun ga, ni ina da abin yi. Ku taho mu je mu sauri mu gama abin da ya kawo mu." A ofis ɗin lauya ɗin aka sake maimaita bayanai. Ya karɓi takardun da Adam ya rubuta, ya sake rubuta su cikin turancin shari'a. Kowa ya amince sannan aka saka hannu. Da aka zo rubuta suna ne, Safiya ta faɗi sunanta, Safiya Haladu. Adam ya yi dariya. Ta tsaya tana kallon sa tana tunanin menene abin dariya. Ya ce, "Ba mamaki. Yanzu na gane dalilin da ya saka kika ce min Adamu. Ashe ashe bakinki ne ya riga ya saba." Ta ɓata rai. "Sunan baban nawa kake yi wa dariya?" Ya girgiza kai. "Ke nake wa dariya da baki iya faɗa daidai ba. Khalid ake cewa ba Haladu ba." Ta juya tana kallon lauya, "Ka ga rabu da shi. Dan na ce masa Adamu shine yake ramawa. Rubuta min suna naka bani in saka hannu." Lauya ya ce, "Amma fa ni ma ina goyon bayansa. Wannan sabon mafari ne, sabuwar rayuwa. Ya kamata ya fara da sabon suna." Ta girgiza kai. "Da Haladu nake amfani duk tsawon rayuwata. Takarduna ma duk haka ne a jiki. Ba zan iya canjawa ba ga wannan abin kaɗai gaskiya. In na canja sunan ba da wata shaida da zan tabbatar da cewa ni ce." Lauya ya gyara zama yana kallon ta cike da alfahari ya ce, "Daga dukkan alama kin manta a ofis ɗin wanda kike. Zan iya yi miki dukkan wannan in kina so." Ta juya ta kalli Hajiya alamar shawara. Hajiya ta yi mata murmushi ta ce, "Safiya Khalid ya fi dacewa da ke, kuma daidai sunansa ne." Ta juya ta kalli lauya ɗin da ce, "Rubuta." Sannan ta kalli Adam da ya sauri ya ce, "Yes." Ta ce, "Ba don ka faɗa ba ne ba fa, don Hajiya ta faɗa ne. Kuma har yanzu dai kai sunanka Adamu." A cikin sati 2 komai ya kammala, aka gama duk cike-ciken da za a yi. Adam da Safiya suka haɗa kuɗi, ya ba da kaso 30 ɗin da ake buƙata na kamfanin haƙa da sarrafa gwal, wanda a lokacin ko cikakken suna ba sa da shi. Kuma da shi ɗin kamfanin suka samu permit ɗin da suke buƙata don fara operating a Najeriya.
Amma sun gaya wa Adam dama cewa tafiyar doguwa ce kafin komai ya daidaita. Yanzu babu abin da Adam da Safiya za su yi sai dai su jira, su kuma ci gaba da addu'a. Wannan contract ɗin shine fara haɗa su tare, amma kuma ita ɗin kawai agent ce da Allah ya aiko gare su. Domin Allah ya kadarta za su kasance tare. Tun daga ranar da Safiya ta shigo falo ta ga Adam a gaban Hajiya, tun daga ranar rayuwarta ta ɗauki wani sabon layi. Bayan layin tattara kuɗinta da ta yi ta bashi a makance, sai kuma layin yadda shi kuma ya makale mata kamar cingam. Da farko ta ɗauka kuɗin kawai yake buƙata, so yake a gama hidimar signing ɗin contract ɗin sai ya ƙyale ta ya tafi ya ci gaba da rayuwarsa, sai kuma in wani abin ya sake tasowa ya sake buƙatar ta a matsayinta na partner ɗin shi. Amma ba haka ba ne. Tarkon da bata san sanda ta ɗina shi ba ya riga ya kama Adam, kuma ya kasa kwacewa, domin shi kansa ya ji daɗin yadda tarkon ya kama shi. Sannan ga mamakinta bata ji wannan ƙiyayyar da takan ji ba a duk sanda wani namiji ya gwada irin abin da Adam ɗin yake gwadawa yanzu a kanta. Ita ma sai ta ji daɗi da tarkon nata ya kama shi. Gidan Hajiya ya zama gidan zuwan Adam, Abuja ta zama gurin zamansa, duk da cewa mafi yawancin business ɗinsa a Kano suke. Kullum in ya je gidan sai ya fara kama kaman ya zo zai ƙara yi mata bayani ne akan yarjejeniyar da suka ƙulla. In yana faɗa wa Hajiya haka sai kawai ta gyaɗa kanta tana jin sa. In ya gama ta ce haka fa. Daga baya dai ranar nan da ya zo yana ta mata dogon bayani, da ta yi masa wani kallo sai ya ja bakinsa ya shiru bai ƙarasa maganar ba. Amma kuma fuskarsa ɗauke da murmushi dan ya fahimci ta gane inda ya dosa. Ta ce, Adam, dan Allah rabu da ni da wannan dogon bayanin. Idan ka zo gurin Safiya ne na tabbata kana da namba wayarta. Ka kira ta ku je can, akwai gurin da 'yan matan gidan suke saukar samarin su, ku zauna a can. Ka bar ni in huta dan Allah. Yana ci gaba da murmushi ya ce, "Okay, to bari in kira ta." Sai ya tashi ya fita waje. An jima kaɗan sai ga ta nan ita ma ta fito. Ta zauna a gaban Hajiya tana lissafa yatsun hannunta. Hajiya, daman Adamu ne ya zo ya ce wai akwai wata takarda. Hajiya ta nuna mata waje. Tashi ki je, yana waje yana jiran ki. Wai ni yaran nan me suka mayar da ni ne? Yarinya karama suke son mayar da ni ko me? Sa'adatu da tun shigowa Adam take kwance akan kujera tana danna wayarta. Ta juyo tana yi wa Safiya dariya da ce, "Business partner din ne ya zo?" To, manyan 'yan kasuwa, maza a je a ci gaba da tattaunawa akan business. Safiya ta harare da ta fita tana murmushi. A gaban motarsa ta same shi a tsaye, ya taho shi ma suka haɗu a hanya. Ya ce, "Ina yake?" Ta ce, "Me?" Ya ce, "Zoɓo na." Ta ce, "Yau ba zoɓo zan baka ba. Yau kunun aya ne maka mai ɗan karan daɗi, amma sai ka kawo kuɗi." Ta faɗa tana miƙa masa hannunta da ya sha zanen lalle. Ya fara lalaba aljihunsa sai kuma ya ajiyar zuciya. "A bani bashi zan biya." Ta ɓata fuska, "Ni bana bada bashi. Amma tunda dai sunanka Adamu zan baka. Amma sai ka rubuta sunanka ka saka hannu, ka kuma rubuta ranar da zaka biya." Ya ce, "Ko na rantse zan biya ba za a bani ba? Na yi alƙawari zan biya ki wata rana. Ki dai ki jira kawai ki gani." Watanni suka wuce, Safiya bata naɗe hannunta tana jiran maganar kamfani ta tabbata ba. Ta ci gaba da juya sauran kaso 30 na kuɗinta da Hajiya ta tabbatar ba za ta zuba duka ƙwayayenta a cikin kwando ɗaya ba. Ta ci gaba da zaman shago, ta ci gaba da fafutuka, musamman yanzu da bata zuwa makaranta. Tana da gaba ɗaya awa 24 ga kanta. Sannan kuma gashi yanzu tana samun shawarwari da kuma ideas daga gurin Adam. Wani lokacin ma har da taimako. Yanzu inda yana gari yana taimaka mata da shiga kasuwa da sauran guraren da yake ganin suna da hatsari a gare ta. Wasu wasa soyayya mai ƙarfi ta ƙulla a tsakaninsu, kamar yadda Safiya bata taɓa yi wa kowa ƙarya akan asalinta ba, haka shi ma Adamu bata yi masa ƙarya ba. Cikin lokaci kankani ya san komai a kanta. Labarin Baba Hadiza ko sai dai ba wani. Dan duk zuwan da zai sai ta bashi, kuma duk yadda za su yi sai ta ambace ta. Abin da ya ƙara ƙarfin soyayya su kuma shine ra'ayi da suke da shi iri ɗaya, ra'ayin kasuwanci. Yes. Suna soyayya amma mafi yawanci hirar tasu ta harkar kasuwanci ce. Suna sharing idea, suna bawa juna shawara. Zuwa lokacin ita ma ta san abubuwa da yawa a kansa. Ta san ɗan Kano ne shi, kuma ya fara kasuwancinsa ne daga taro da kwabo. Ba wai haihuwa sa aka yi a cikin kuɗi ba. A yanda yake ga mata, abin da ya fara siyarwa a duniya shine rake. Rake ya fara siyarwa a layinsu tun yana ɗan primary school. Daga wannan sana'a ya koma waccan, daga waccan ya koma waccan. Har wani abokin babansa ya ɗauke shi jiran shago a kasuwar Sabon Gari. Daga nan sana'arsa ta siyar da gwalagwalai ta samo mafari. Shi wanda yake jirewa shagon sarƙoƙin gwale yake siyarwa, a hankali ya fara koyon business ɗin shi ma. Kuma ya yi sa'a ubangidan nasa ba shi da son baƙin hali. Ya nuna masa hanya har shi ma ya samu nasa jarin ya fara. Farko a cikin ɗan akwati yake zuba sarƙoƙinsa yana yawo da su yana siyarwa. Daga baya ya fara samun connection da matan manya, yana kai musu har gida suna siya. Gari gari babu inda baya zuwa, gidajen 'yan siyasa da duk masu kwandala ya sani, kuma ya san yadda ya samu shiga gidajen, yana kuma siyar musu da kaya. A haka ya samu faɗa sosai a tsakanin manya da yake business da su. A haka ya buɗe nasa shagon, ya saka ƙaninsa Ahmad a ciki, shi kuma ya ci gaba da yawo gari gari. Daga baya yawon nasa ya koma ƙasa ƙasa. Ya buɗe shagonsa na biyu a Kaduna, wani yana daga cikin abubuwan da ya siyar don ya samu contract ɗin.
Sai kuma wanda ya buɗe a Abuja, shagon da Hajiya ta saka ya bata partnership a ciki. Sai dai a yanzu Safiya bata san inda za ta samu kuɗin da za ta saka a cikin shagon ba. Adam bai yi karatu mai zurfi ba, amma yana da gogewa sosai saboda yawan mu'amala da yake yi da mutane. Ya iya mu'amala da mutane, kuma Safiya ta fahimci cewa yana da matuƙar kaifin basira, yana da tsari kuma yana da gaskiya da amana. Sai ta ji ta samu amanna da shi. Sai dai kuma watanni bayan haɗuwarsu, sai fara ƙosawa akan maganar kuɗaɗensa da suka bawa kamfanin da ko takamaiman suna ba shi da shi. Safiya, tsoro nake ji. Kar ya zama Hajiya ta fi mu gaskiya. Kar mutanen nan su gudu da kuɗin mu. Yaya zan yi kenan? Safiya ta yi dariya. Sai mu ƙara dagewa mu nemi wasu. Kuɗi ne fa ba wani abu ba. Yana girgiza kai ya ce, kuɗi ko su ne wani abu. Kin manta duk wahalar da kika sha kafin ki same su? Ji nake da kanki ke bani labarin yadda yake tashi tun kafin asuba, ba kuma za ki koma bacci ba sai dare yayi nisa. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, ka san me? Da gaske na so yin kuɗi, amma ban yi zaton zan yi sun ba. Tabbas ranar da Sauda ta rasu ma ban ma yi zaton zan kwana a duniya ba. Daga nan kuma sai na koma tunanin ba zan kai shekara ba. Yanzu shekara 10 kenan har da watanni da mutuwar Sauda, kuma ina raye har yanzu. Da cikin waɗannan shekarun ina rayuwa ne kamar a mafarki. Har yanzu jina nake yi kamar zan iya farkawa a kowane lokaci in tara cewa mafarki nake yi ashe. Ina rayuwa mai ingancin da ban taɓa mafarkinta ba. Don haka gare ni kawai jira nake ranar da mutuwa za ta riske ni. Ya sauri ya ce, kowa ma a duniya haka ne. Duk ita muke jira. So ke kina so ki ce min baki da wani plan game da gobenki? Me yake son ki cimma wasan da kika fara sana'a? Ta yi shiru tana kallon bango. Ta nutsa cikin tunani sannan ta ce, ina da mafarki game da gobe na. Ina mafarkin goben da za ta kasance na babbaya. Na babbaya ta sigar yara. In haifi 'ya'yan da zan ba su so da kulawa da dukkan rayuwata. A cikin wannan mafarkin 'ya'yana ba za su kasance su rasa komai ba. Ba za su san menene tsoro ba, ba za su san menene kaɗaici ba, ba za su san menene talauci ba. Ina so in haifi 'ya'ya, 'ya'yaye da yawa. Adam ya gyaran murya, ta juya tana kallon sa, sai kuma ta ji kunya cewa tana magana haihuwa a gabansa. Ta rufe fuskarta da hannunta. Yayi murmushi. Yanzu dai kina nufin in ƙara zagi damtse kenan gurin neman dukiyar da zan kula da ke da wannan kyawawan 'ya'yan naki da za a haifa min. Ta buɗe fuskarta ta ce, kar ka damu, za mu kula da su gaba ɗaya. Ya girgiza kai, no. Idan muka yi aure kina da duk wata damar neman kuɗin ki ta hanyar halal, amma kula da ke da 'ya'yan da za mu haifa zai zama nauyi na ne. Wasa wasa magana ta yi ƙarfi tsakanin Adam da Safiya, har ta fara magana kai mu'amalar tasu mataki na gaba, ma'ana aure. Sa'adatu Safiya ta tura ta gaya wa Hajiya. Hajiya ta nuna jin daɗinta sosai, don dama tunda ta gane abin da yake tsakaninsu, ta ji daɗin haka, don ta san Adam mutum ne mai hankali da nutsuwa da kuma ƙoƙarin neman na kansa. Ta fahimci sun matuƙar dacewa da shi da Safiya. Aka ba wa Adam damar ya turo kuma ya turo ɗin. Sai dai bayan magana da mahaifansa suka yi da Alhaji, sai suka nuna cewa suna son zuwa su ga asalin dangin Safiya. A nan ne kuma rigimar ta tashi. Don ana gaya wa Safiya abin da suka ce, ta ce ta fasa auren. Wannan ba ƙaramin ɗaga hankalin Adam ya ba, babu shiri ya baro Kano ya taho Abuja. Safiya dan Allah, kawai so suke su je su ga asalin ki shikenan, ba wai a can za a nemi auren ba. Alhaji zai iya ba mu auren, amma baba ya dage sai an je can tukunna. Ta ce saboda me? Ya ce saboda gaba. Aure za mu, za a miki da burin samu. Dole za su buƙaci sanin asalin mahaifiyarsu. Ta girgiza kanta da sauri. Idan ka ganni a garin nan to gawa ta aka kai. Idan ka ga ‘'ya'yana a garin nan to bana duniya. Sannan ko bana duniya, ina son kai ma alƙawarin ko hanyar garin ba za su ba ba. Ya ce ba za su je ba in ba kya so. Ke ma kuma ba za ki je ba tunda ba kya so. Su ba za su je amma. Kawai bana son su je ba tare da na gaya miki ba, shi ya saka na gaya miki din. Kin amince su je din? Ta yi shiru tana kallon sa. Wata zuciya tana gaya mata ta haƙura da shi gabaki ɗaya. Wata zuciya tana gaya mata ta haƙura da auren ma gaba ɗaya. Amma yayin da ta buɗe bakinta sai ta tsinci kanta da cewa idan na ce kar su je za su bari a yi auren ba tare da sun je din ba? Ya girgiza kai. Gaskiya ba na jin haka. Sai soyayya ta rinjaye Safiya akan ƙiyayya ahalinta. Ta ce to shikenan su je. Hajiya ce ta yi magana da Hajiya Kyauta, ita kuma ta nuna ba ta son a san ita ce ta ɗauki Safiya. Ta ba su adres ɗin gidan baban Safiya a garin Kura da kuma gidan ƙanin babanta. Suka je har can ɗin suka yi tambayoyin da suke buƙata. Suka tabbatar da kasancewar ta 'yar garin kuma 'yar Alhaji Haladu. Sannan suka dawo suka ci gaba da neman aurenta a gurin Alhaji Nasiru. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 26. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.